أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmi a ahlus sunna da dukkan masu bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da wannan lokaci da fatan mun yi lafiya. Allah kare mu da lafiya, Allah ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ƙaunatarsa da kwaikwayon halayensa da ɗabi'unsa, kamar da Alƙur'ani ya wajabta mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ya zama wajibi gare ku matuƙar ana ƙaunatar Allah, ana jin tsoron ranar lahira. To, a gurguje jama'a, saƙo ne daga gare ni zuwa ga dukkanin salafawan duniya baki ɗaya. To, a gurguje, ina yan uwana ahlus sunna, gaskiya mun samu lokaci mai tsayi dogo muna aibata maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da 'yan maulidi, masu raya maulidi, masu ƙirƙirar maulidi. Kusan muna iya cewa 'yan ɗariƙa, domin kashi 9 da wani abu suke assasa shi. To, gaskiyar zance, lokacin koma ma Allah, lokacin tuba, lokacin nadama kan abin da muka yi yayi. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim, ba za mu taɓa ci gaba da tsanar maulidi da masu yin maulidi da ɗora bid'a a kansu ko kafirci ko shirka bayan sanin haƙiƙanin niyyarsu ya bayyana gare mu, ba ce tabbas sai mun yi dakon zunubin da ba abin da zai ƙwace mu sai yafiyar masu maulidi a gare mu. Kuma ranar ba za su yafe ba fa, don cigiya suke yi waye cuce su, a kwaso haƙƙinsu daga gare shi a ƙara musu ko sun ƙara nauyi su tsallake. Gaskiyar zance, a dalilin mai maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da suke aiwatarwa, wallahi tallahi billahi al'azim, ba ma da mafaka, ba ma da matsirata matuƙar muka ci gaba da tsanar maulidi da tsanar 'yan maulidi da kafirta su da shirkanta su da mai da su 'yan bida'a da raina su da nuna wa al'umman duniya halakakku ne. Wallahi ba mu da mafita, ba mu da mafita, ba mu da matsirata a gobe ranar alkiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai idan mun yi aika aikanmu akan 'yan maulidi ta zaginsu, ci musu mutunci, jahiltantar da su cewa ba sa da ilimi, 'yan bida'a ne, 'yan nagada ne, waye waye, ba abin da ba a cewa. In muka ci gaba da aika aikanmu irin yadda muka yi a baya, ko kuma in ce in mun yi a baya saboda rashin sani, mun ci mutuncinsu, mun aibata su, mun nuna ma duniya cewa asararru ne, ɓata lokaci suke da dukiyarsu. In da mun yi da jahilci da rashin sani, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubanmu, zai karɓa insha Allah. Amma fa bayan sanin wannan ilimi da za mu gabatar a wannan bidiyo, billahi azimi ba ma da wani uzuri gobe alkiyama wurin Allah, babu shi. Shehi guda binjimemi, babban shehi tangwajeji, duk dai wurin ahlus sunna ya san waye Ibnu Taymiyya, ko ba haka ba? Wanda Ibnu Taymiyya ya yi wallafe-wallafen littattafai, kuma a cikin littattafansa ya wallafa wani littafi mai suna Iqtida'us Siratil Mustaqim li mukhalafati ahlil ko ashabil jahim, li mukhalafati ashabil jahim, Iqtida'us Siratil Mustaqim li mukhalafati ashabil jahim. Sunan littafin kenan. Ku duba taken sunan littafin: saba ma ma'abota hanyar jahim, hanyar jahannama.
Sai ya kawo wata magana kan maulidi da masu maulidi mai ban sha'awa, don ya nuna maka cewa ba su ɗau hanyar jahim, ba su ɗau hanyar jahannama ba. Masu maulidi, masu raya maulidi, masu son maulidi, masu girmama manzan Allah a dalilin maulidi. A littafinsa, kalli taken sunan, ka gani me yake cewa? Ya ambaci zance, ya kawo zance mai sanya nadama ga dukkan masu tsanar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam maɗaukaki, amma fa zai sanya nadama zancen nan da Sheikh Ibn Taymiyyah ya kawo ga masu sa'adar ahlus sunna. Ahlus sunna masu arzikin cikinsu za su yi nadama, za su yi nadama, za su yi nadama game da abin da suka aiwatar mummuna a janibin 'yan uwa musulmi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masu raya maulidinsa, masu ƙaunatar ahalin maulidi. A cikin littafin juz'i na 1, shafi na 297, me yake cewa a Sheikh Ibn Taymiyyah yarhamuhullahu ta'ala? Fa ta'zimul maulid, yace haƙiƙa girmama maulidi. Me yake nufi da girmama maulidi? Yin shi saboda ka yi taro, ka ɓata lokaci da dukiya kan abin da ba ka so, ba girmama shi kake nufin yi ba, shine yin maulidi a dunkule yake nufi. Wattikhadhihu mausiman, da riƙar maulidi biki, gagarumin biki. Wattikhadhihu mausiman, da riƙarsa biki, ba ni da biki ba, ai yanke yanke, ai dafe dafe, ai toye toye, ai ɗinke ɗinke, haka ne. Qad yaf'aluhu ba'd an-nas, yace wani sashi na mutane suna yi. Wa yakunu lahu fihi ajrun azim, yace amma fa duk sashin da suka ga kyan za su yi shi su sani, waɗanda ba sa yi su ma su sani, suna da lada wurin Allah azim, mai girma, mai gwaɗi. Ayya, an baro ahli sunna a baya. Shekara nawa kai kana zagin ɗan ɗariƙa mai maulidi? Shekara nawa kai kana tsanan maulidi da masu yin shi? Shekarunka nawa kana zazzagin 'yan ɗariƙa masu maulidi, kana aibata su, kana kushe su, kana wawantar da tunaninsu? Ka yi asara, ashe su sun yi gaba da lada. In ji shekin da babu sama da shi a wurinka, a Shehu Ibnu Taimiyata, kaji fihi ajrun azim, a cikin yin maulidi akwai lada gwaggwaba. Ya ce ladan ba ɗan kaɗan ba, sai ya kawo azim. Ya ce dalilin samun ladansu gwaggwaba wurin Allah, ya ce li husni qasdihi, saboda kyakkyawar nufin ɓangaren da suka ga kyan maulidi suke yi. Wannan ɓangaren su suna da mai ƙudiri mai kyau. Allah ne ya ce su murna da samun manzan Allah, rahamar Allah ko qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce falalar shi Qur'ani da manzan Allah, rahamar Allah, ai ta murna, ai ta jin daɗi da samuwar su. Dan haka me laifin su? Sai ma lada. Aya in ta bada umarni ka aiwatar, ai lada ne. Ibn Taymiyya anan yana kan doran littafin Allah, yace mai yin maulidi yana da lada babba saboda ya cika umarnin Allah ne, ba wani abu ba. A gani? Kai, a sauya, a sauya. Duk dai ahlus sunna, gaskiyar zance ya kamata ya canza tafiya, ya canza tafiya, ya sauya daga wancan hali zuwa wannan kira na Ibnu Taymiyya. Zai fi kyau in dai ya ɗauki Ibnu Taymiyya malami, masani, jagora a gare shi, to ya bar waccan hanyar ta Iblis ce ya dawo wannan, zai fi kyau, zai fi kyau. A gani? Idan da baka san cewa masu maulidi girmama ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi suke yi ba, to yanzu dai ka sani, ga Sheikh Al-Mubajjal yana yin bayani gare ka ƙuru-ƙuru, wara-wara, dalla-dalla, gwari-gwari, filla-filla.
Ƙwarai da gaske. Cewa su ma'ajurun, abubban ba lada ne, abun alkhairi suka yi. Allah ko bai taɓa ba da lada a aikin shari. In ka ji lada, alkhairi aka, kuma ladan ma gwaggwaɓa. Saboda me? Saboda kyakkyawar niyyarsu, soyayya ce daga zuciyarsu zuwa ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da jin daɗin zuwan Annabi gare su matsayin fitilar su zuwa ga Allah. Shi yake haska musu hanya tinkis tinkis taka har zuwa ga yarda Allah. Ina ahalus sunna na gabas da yamma, na kudu da na arewa, ana ina? To a zo a tuban ma Allah, tuba tsantsa a bisa cutarwa da tsangwama da fallasa da terere da ƙarairayi da ƙage da ƙirƙirar abin da babu masaniya a kan shi ana labta musu a baya. A zo a tuban mu Allah. Wanda ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Wa man taba taba Allahu alai, inna Allah yuhibbu at-tawwabin. Allah yana son bayi masu yawan tuba. Ai ta tuba, ai ta tuba. Wannan bajinta da Shak Ibn Taymiyyah ya a nan wurin, to sai a yi masa jinjina. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa afuwar kusakuransa. Mu ma Allah ya mana afuwar kusakuran mu baki da. A dalilin wannan ilimi mai farantawa, mai daɗaɗawa da muka koya daga Shak Ibn Taymiyyah, ni kam na yi niyya zan ƙarar da rayuwata a bisa raya maulidi da san ɗan maulidi matuƙar ina da rai, ƙwarai da gaske. Allah kuma nake roƙo, nake fata ya bani abun hannu in yi maulidi gagarumi, sai na yanka raƙumi 1000, saniya 1000, rago 1000, akuya 1000, kaza 1000, ƙwarai da gaske, bisa godiya ga Allah, bisa cika umarnin Allah da ya ce falyafrahu, ai ta murna da samun manzon Allah. Ja alhaqu, insha Allah wannan sai an yi. Allah kuma ya bar zuciyarmu akan wannan turba, kada ya sauya mu, kada ya kawo mana zamiyar ƙawa. Allah ya kafa zuciyarmu a bisa bin doron littafi da sunnar Manzon Allah, sunna ta haƙiƙa. Amma lallai kam bayan an lafto kusakurai, ja alhaqqu wa zahaqa albatil, gaskiya ta zo, haske ya zo, duhu ya kauce. Gaskiya ta zo, ɓanna ƙarya ta watse, ta dagargaje, ta lalace. Wanda aka kuma riƙe maulidi kam ibada ce, addini ne da Allah ya umarni da yinsa. Ga Shek Ibnu Taymiyya yana faɗin ladan ya wuce misali, ba ni da lada ba ne ba, azim, lada tangwajeje mai girman gaske wurin Allah. A duba littafin Iqtida'u Siratil Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim, juz'i na 1, shafi na 297, za a gani insha Allah. Allah ya bar mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya da barzahu da kiyama, ya bar mu da masoyansa duniya da lahira, ya sanya soyayyar da muke masa da ƙaunatar da muke masa ladansu haɗuwa da shi da makota da shi gidan rahama. Allah ya mana muwafaqa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sallallahu ala nabiyil karim. Da fatan za a yi subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV. Mu kwana lafiya. Allah ya bar mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar shi a zuciyarmu. Allah Ubangiji ya bar san shi da ƙaunatar sa a zuciyarmu har mutuwarmu, saboda girman manzan Allah a wurinsa.